Salamu alaikum, Alhaji. Eh, na kai su makarantar. A yanzu ina kan hanya ne zan dawo gida. Na siyo kayan miyan ma, amma na kai musu yanzu yaran da kai makarantar, zan dawo gida. Ina kan hanya ma. Oke, kana gidan? Oke, to ga nan zuwa, Alhaji. ‘Yan mata. Allah an baki dama minti 2 mana. Ai ina tahowa da na hango ki ta ce wannan babban harka ce. To na ce amma dai duk san makar ko?
Eh mana.
To alhamdulillah, tunda kana mun fuskanci juna, abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki fa arziki a mazauninsa.
Gaskiya ne.
Wato kina ji na? Ni dai gaskiya hanshaƙin babban ɗan kasuwa ne. Ina da reshina a Abuja, Gombe, Sokoto, Katsina. To yanzu ma ina so in buɗe wani reshe ne a ɗan nan haka. Shi sa shi ga har na zo na ina ɗan rangadi, ina ɗan neman wani fili haka ko wani ƙaramin gida wanda zan siye in tayar da.
Ba damuwa. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Kina nufin ki ce ba matsala?
Ba damuwa ko kaɗan.
To ina zaki je yanzu haka daga kina tafiya?
Ai na so zan je gidan ƙanin babanmu ne, zan karɓo wani saƙo ne.
Allah sarki. To in ba za ki damu ba, in kai ki mana, domin mace kamar ki bai kamata a ce tana tafiya a ƙasa ba.
Na ɗora maka nauyi haka?
Ai kula ma ai yabawa ma. Wannan tarbar da kika yi ma ainihin gama wanke min zuciya. Ai.
To ai shikenan, godiya nake.
Eh, bismillah. Ko kin iya mota nake damu?
Ban iya mota ba, sai dai ka koya min.
Ba matsala. Shigo mu tafi.
To.
Masha Allah. Masha Allah. Bismillah, zagayo ko? Muje. Ki ce ke ma 'yar manyan mutane ce. Kin ga abu ya zama biyu kenan.
To yanzu idan ka je gidan mu ka gani, to yanzu ya za ka yi?
Wai ba ma nan ne gidan naku ba?
Nan fa gidan ƙanin babana na ce maka fa.
Masha Allah. Ki ce ni kabata ta tsinke a gindin dami. Yanzu mu shiga ciki kenan ko kuma za ki fito?
Eh, zan shiga zan duba. Sai in ce maka sai ka shigo ko?
To. To fa Allah Ubangiji ya azurta ni nima. Lokacin arziki na yayi. Domin da alama fa Allah zai azurta ni a cikin layin wa'anda yake azurtawa da auren 'ya'yan masu kuɗi.
Yanzu in na auri wannan yarinyar, na san dole duk tsiya sai sun taimake ni. Eh, ga mota Alhaji ta mun rana. Nan da kwana kaɗan Alhaji sai dai ke ni.
Gida lafiya.
Ya gajiya? Ya aiki? Wani ɗan aikin gidan ne?
Baby, kaga na shiga cikin gidan, wai Alhaji suna airport, kuma motar da suka tafi da shi za su ɗauko shi ta lalace. Shi ne nake so dan Allah ka bashi aron key ɗin ka je ɗauko su, ya samu matsala.
Shit. Ga mota, mu tafi mu je mu ɗebo su mana.
To ai suna da yawa kuma kaga da kayayyaki. Amma baby, yanzu abin da za a yi, ka bashi mukullin motar ya je ya ɗauko su, sai mu shiga daga ciki.
Oke, gidan ba kowa?
Eh.
A to ba matsala. Ga mu kullum.
Yawwa.
Ba matsala.
Sai na dawo.
Bari mu shiga cikin mu ko? To baki.
Sai na dawo.
Baby, wannan kwa zai dawo yanzu?
Me kake nufi ne dan Allah? Yanzu fa ya ce zai dawo maka da motar, kuma baka sani ba ko wani uzurin ne da ya riƙe sa a can, ko?
A'a baby, kin san duk wayoyina suna cikin ma motar fa.
Suna cikin motar?
Suna cikin motar.
To bari in kira shi.
Okay.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Me faru, baby?
To.
Baby, me faru? Mai ne ya kare?
Ya ajiye motar a airport an ɗauke ta.
What? Baby, mota ne aka ɗauke?
Haba dan Allah. Me yasa kake tace da hankalinka?
Ke Jummai, duk ƙarya banza ce, na fuskanci duk bike ce. Jummai hanya ke ko Jummai waye? Mota Alhaji ce fa. Da kan kai yara makaranta in dawo ki ce mun wai mota ta bata?
Duk abin nan da kake yi ba na daga murya bane ba.
Kamar yaya?
Mota kana cinye ta.
Mota Alhaji ki cinye? Wallahi tallahi baki ki cinye mota Alhaji ba. Jummai, Jummai hanya ce ko Jummai wa, wallahi baki ki cinye mota Alhaji ba.
To barka ji. Tun da na ganka na gane take-taken kai ɗin kai waye. In ba haka na yi muku irin ku ba, ba za ku sai ta ba.
Kamar ya irin musuwa?
Ni za ka zo ka ringa yi barga, kana mota, kana kaza, za ka si guri kaza. Kai to ido na a buɗe yake, karau kalle ni ka ƙara gani na, ido na a buɗe yake.
Okay, shine yaki zaki da Allah kina ji, dan Allah ki taimaka. Ni ko wani abu ne baki, dan Allah a da mota Alhaji.
Wani abu? Ai babu abin da zaka bani sama da motar nan.
To dan Allah yanzu yake so a yi.
Mota na cinye ta.
Dan Allah ya za a yi yanzu?
Abin da nake so nake buƙata da kai ɗaya ne. Ba kana takama da wai 'yan sanda ba? To duk inda zaka kai ka kai, ni Jimmai hanya na cinye motar kuma ba zan bayar ba.
Dan Allah ki taimaka mu Jummai. Haba Hajiya Jummai, dan Allah ki taimaka mu.
Da sharaɗi ɗaya.
Wani sharaɗi ne? Ko me ni zan yi? Ina jin ki.
Zan zayyana maka muradai na guda 10 inda nake so su cika min burina. A duk 10 da na gaya maka ba za ka kuskure min ko ɗaya daga ciki ba.
Jummai, muradai 10? To wannan wani irin muradai ne har guda 10?
Za ka yi ko ba za ka yi ba?
Za a bin mota Alhaji?
Har dai ka cika min muradi na guda 10 zan baka motar Alhaji.
Hajiya Jummai, dan Allah ki taimaka mu. Ina mai baki goyon baya da cika miki wannan muradan naki guda 10 insha Allahu, amma dan Allah kada mota Alhaji ta salwanta. Ki taimaka min dan Allah.
Zan yi salon damfara guda 10. Ɗaya idan ya samu matsala, kai ka samu ba ni ba. Kuma kai ne zaka taya ni cimma muradin.
Jummai.
Ba za ka yi ba kenan.
Zan yi.
Doka na farko.
Yawwa hajiya. Nan ne ko? Nan ne?
Yawwa, nan ne. Saura ma kaɗan an gama komai. Yau wa'annan kayan nake so a kwashe. Za ka mayar da shi sabon gidana. Zan shiga cikin gidan, ragowar sauran cikin kayan gidan shi ma sai ka zo ka iba kai.
Ye?
Kai min su.
Allah sarki hajiya. Kai, shi yasa nake son harka da masu kuɗi wallahi irin ku. Wato duk inda aka ce ka haɗa sabga da hajiyoyi, in Allah iya da ajihunka. To kuma hajiya, ga gida sabo kar kuma ki ce yayi expiring, tashi zaki?
Wallahi na riga ma na tashi, kayan nake dai karasa kwakwashewa.
Daga nan din hajiya?
To. Mu je ka ga sauran kayan da zaka kwaso.
To hajiya. Hajiya, Hajiya, ban gane ba fa. Hajiya, Hajiya, sun ɗauke mun. Na babur ɗina hajiya. Daga cikin da ni gida gida ba kowa kuma fito ba babur. Hajiya, ba ni babur ɗina wallahi.
Ka tambaye ni ina mashin ɗin ka yake?
Da jama ba kowa unguwar wallahi hajiya, kin ba babur ɗina wallahi. Hajiya, fito min da babur ɗina wallahi. La ilaha illallah ma. Wayo Allah, babur ɗina. Hajiya, wallahi ke ce kika sace min babur wallahi. Kin ga ki fito min da babur ɗina wallahi.
Kaga malam, dakata.
Eh.
Ba tare da kai muka shiga cikin gidan ba za ka ce ni na ɗauko maka mashin?
Tun muna shaida arziki da ke hajiya. Hajiya, dan Muhammadu Rasulullah. Da shi nake zuwa kasuwar tare.
Son mayafin kake sai in cire in baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu shiga gidan tare da kai ka zo ka ringa min shouting in cewar wai na ɗauka maka mashin?
Hajiya.
Wannan wani irin abu ne?
Inna lillahi wa inna ya haƙuri hajiya, na kwantar da zuciyata. Eh, na kwantar. Da shi nake sana'ar kaji wallahi. Daga shi ba nu ba da komai wallahi. Hajiya, dan Allah dan Muhammadu Rasulullah hajiya. Hajiya, kine wa Allah kine wa manzon Allah, ga ya mun babur ɗina na gunki. Ki samu nutsuwa dan Allah dan Annabi. Wayyo Allah lala. Hajiya.
Ba za ka tsaya ka saurare ni ba ko kuma za ka tsaya kai ta bilimbituwar taka?
Babur ɗina na nan wallahi. Ina jinki, ina jinki hajiya, sharaɗi 10 ko? In goma ya fi ki hajiya.
Daidai suke da nawa.
Ye?
Daidai suke da tunawa.
Kana nufin ka san wannan baiwa Allah dama?
Wannan baiwa Allah da kake ganin ta ku ta ƙware salon ɓangaren damfara.
La ilaha illallah.
Haka kuka ce?
Hajiya, yadda damfara ce ke dama?
Haka kuka ce?
Ba ta mayafinta.
Haka kuka ce?
Mota ta ne nake so ni kawai mu je mu fara.
Za ka san salon damfara. Kamar sharaɗin da na kafa maka shi ma haka na kafa masa sharaɗi guda 10.
Mota tana
Hajiya.
Sai kuma 10 daga ciki sannan sai zan baku mashin ɗinka.
Hajiya,
Zan baka mota ka kai ma.
Abokina, kwantar da hankali.
To.
Wannan bin da ka gani nake mata a gindi a gindi. Duk zuwan ku da komai ina kallo.
Dama ka riga ni shiga?
Ina hannu, mota ta tana hannunta yanzu haka ne.
Hajiya, Hajiya, dan Allah dan Annabi, ni dai ba zuciya ce da ni ba wallahi. Kare ya ɗauke. Wallahi a daidai sahun nan da shi nake neman na abinci. Kasuwar 'yan kaji nake zuwa da shi.
Abokina.
Na'am.
Kai haƙuri, mu mara mata baya.
To.
Saboda kaga yanzu wannan akwai ƙudurin kuce da yawa a zuciyarta.
Eh.
Tunda mun riga mun shiga.
Ake sa
Mun shiga. Bari mana.
To.
Na shiga ban ɗauka ba ta fidda ɓarawo.
Eh.
Kai.
Na'am. Samun nutsuwa ta taban.
Ba zai bi sharaɗi na ba ne ba, shi yasa yake wannan abubuwan da ya ga dama.
Na rantse da girman Allah na bi.
Kai.
Eh.
Wallahi zabga mamari.
Na bi. Na bi wallahi.
Samu nutsuwa. Kai. Kai. Wai haka za mu ta bin wannan yarinya sai da ta yi da mu?
Na rantse da Allah, tun da uwata ta haife ni a duniya ban taɓa ganin tsinanne yarinya irin wannan yarinyar ba.
To yanzu ka ga fa cewa ta shiga ta yi fitsari fa.
Anya ma ko wannan fitsarin za ta kafa abin take wa an fashi za ta kare mana ba.
Wallahi in ka bibiya koken ta je ta matsa ta sha. Ka san yarinya nan diyan da aka yi koken ce. Da karinta ta saba shan kokilo.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san na kashe wata ma saboda kin da Alhaji yake mu?
To ba dole ba. Ni yanzu sana'ar a daidai sahun nan da nake yi, ina zuwa kasuwanni ina ɗiban kaji. Ba yanzu ga ta nakasta ni ba. Ta da ni baya wallahi.
To yanzu me abin yi?
Tun ran da ta sace a daidai sahun nan nake yawo da riga ɗaya. Kwajan kwana da kwanaki ko wanka bana yi.
Duk abin da kuke faɗa ina jin ku. Kuma a tafin hannuna kuke.
To sai mai in kin ji mu? Ai magana ce ta gaskiya. Kin ce miki wancan, mun miki. Kin ce miki wancan, mun miki. Kin karɓe mu kullum mota, na da kike ban motar nan. Tun Alhaji na kiya ina daga hakki sa na kashe waya gaba ɗaya bana iya daga kiran Alhaji.
Allah sarki na fafi na, Allah sarki na fafi na.
Kin karɓe mai shi ko mu kullum mashin.
Haba Hajiya Talatu. Dan girman Allah ki duba Allah ki duba manzon Allah.
Ba ke tausayi ne ke?
Tun ina kasuwar Tarauni wallahi.
Saura guda takwas, kuma takwas ɗin suna da haɗari.
A hakan ma Hajiya Talatu?
Takwas kuma?
A guda takwas ɗin nan idan ba ku cika min muradaina ba, kun yi asarar dukiyoyinku.